Karatun littafin mu na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Saleh Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda yawa littafin Al-Kaba'ir sharhi na al-Imam Zahabi, Allah ya masa rahama. In ba a manta ba, za mu tashi a shafi na 256, haka ne ko? Za mu tashi a sharhi inda ya ce wa ƙala ta'ala. Malam na mana sharhi bayan ayoyi da ya kawo mana, Imam Zahabi ya kawo mana a baya a farkon babin na 37, wanda yake mana magana akan riba, riya. An gane ko? Wanda yake mana magana akan riya. Yake mana magana akan riya, ma'ana yi dan wani. To malam Imamu Zahabi ya kawo mana wasu ayoyi wanda shine Malam Muhammad Salihu Usaimin yake mana sharhi. Da fatan Allah mana muwafaka. Ya ce wa qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku wa'inda kuka yi imani, kar ku ɓata, la tubdilu, kar ku ɓata, sadaqatikum, sadakokinku, bil manni, da gori, wal adha, da cutarwa. Mala ce ya'ani abin da ake nufi, idza a aqaita faqira sadaqatun, idan ka bawa mabukaci sadaka, fala tamannu alaihi, kar kai masa gori. Wa tabaqa kulla sa'a, ya zamo kowane lokaci da ƙulu kana cewa ana a aqaitaka, ai ni ne na baka kaza, ana fa'altu, ni ne na aikata ma kaza, li'anna hadha yabdulul ajr, dan wannan yana ɓata lada, wal adha, da kuma cutarwa. Tu'zihi, ka dinga cutar da shi. Tu'addil faqira ko tu'zil faqira bi an tastazlidu alaihi, ka cutar da mabukaci don ka samu iko a kansa. Wa tara annaka fawqahu, kana ganin kai kana sama da shi. Kuma abu a ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wannan shi ake nufi da cutarwa ko gori. Kun ga wannan ai ɗabi'a ce na wa'insu mutane a yau. Da haka idan mutum ya abu, shi a kullum duk inda ya zauna ma sai ya faɗa, musamman da wani abu na kuskure zai ɗan haɗa ku, to duk inda ya zauna sai ya faɗa, shi ya ma da ya zo garin nan ne na bayi shi masauki, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza. To wannan yana ɓata ladan abin da kai duk girmansa, yana ɓata ladan abin da kai duk girmansa. Sannan cutarwa ne, cutar da mabuƙaci ne, ka dinga bashi abu don ka zama kana da iko a kansa, ka dinga ganin cewa kai kana sama da shi, kafi shi, da abin da ya kama da haka. A'a, wanda ya fi wani Allah kaɗai ya san wannan. Kasancewan Allah ya fifita ka da wani abu akan wani wanda ba kai ba, shi ke nuna kafi wannan matsayi a wajen Allah ba, ba shi ke nuna haka ba. Akwai wanda ba musulmi ba ne Allah ya masa. Akwai wanda ma ba shi da addini kwata-kwata, bai ma yarda da Allah ba, ba ma guje ne, kuma Allah ya masa. Duk abin da kake tsammani ta hanyarsa ake samun arziki, to za ka samu wani ya samu wannan abin amma bai samu arzikin ba. Haka ne? Da ka samu wani in ilimi ne, da ka samu wani ga ilimin amma ba arzikin. In kana tunanin ilimi ke sa a samu arziki, saboda aka samu wani bai iya rubuta sunansa ba, ba arabiya ba boko, amma Allah mai arziki.
Za ka samu wani kuma mai ilimin ne, amma shi ma fama yake da rayuwa. Yanzu ka kalli wanda ya kai matsayin farfesu a jami'a, nawa ake biyansa albashinsa? 600,000 ne, bakwai. Amma sai ga wani ɗan siyasa, ƙila abin da bai wuce secondary school ba, da shi ya zo ya zama ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko sanata. A wata nawa ake biyan shi albashi banda allowances? Ga wancan farfeso ne, amma kalli abin da ba wani abu yake samu ba. Kun ga shi duk abin da kake tunani shi ke sa a samu kuɗi, wani na da shi amma bai samu kuɗin ba. Abin da kake tsammanin shi ke sa mutum ya rasa kuɗi, wani ya rasa abin kuma ya samu kuɗin. Allah sa mu dace. Malam ya ce hadha aidan yabtulul ajr, wannan shi ma yana ɓata mai ladan da mutum zai samu. Kallazi yunfiqu malahu, kaman mutumin da yake ciyar da dukiyansa ne, ri'a annas, dan mutane su gani su faɗa. Wala yu'minu billahi, tun farko ma bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Don wanda yake ciyar da dukiyansa dan mutane su gani su faɗa, to wannan ai bai yi imani da Allah ba, ko bai yi imani da ranar ƙarshe, bai yadda cewa shi zai samu lada a wajen Allah ba, bai yadda ranar alkiyama ko wani sakamako da zai samu ba, bai yadda ba. Minal aya ce shaida ne wannan da wannan aya take ba da shaida a kai na hazil jumal, na wannan jumla da ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, kamar wanda yake ciyar da dukiyansa ne don mutane su gani su faɗa. Liyamdahu, dan su yabe shi. Wa yaqulu, su ce ma aktharu sadaqatuhu, kai wa kai wani ba da sadaka, wa kai ba wani taimakawa, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wala yu'minu billah, amma tun asali shi wannan din bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce yura'una nasa, suna yi dan mutane su gani su faɗa. Wala yadhkuruna Allah, kuma ba sa ambatan Allah illa qalila, sai dan kaɗan. In ba a cikin mutane ba ne, ba ruwansu da wani harkan addini. Kai in fa ya samu wani ɗan lagalaga ko wani wanda ba musulmi ya din nuna mai kai sai musuluncin nan ma fa kawai kaza kaza, ma'ana sai ya nuna yana yin musulunci ne kawai don wani dalili ba don Allah ba. Duk abin zai nuna cewa don rashin kimanta musulunci zai nuna wannan. Sai in ya shigo cikin inda bayan da zai yi ne ya nuna shi ma musulmi ne. Ya ce wa hadha min awsafil munafiqin, wannan yana cikin awsaf, ma'ana siffofi na munafukai. Idza qamu ila salati, idan sun tashi dan zuwa yin sallah, qamu kusala, suna tashi ne a cikin kasala, irin a dole ɗin nan. Wala yaqumuna, ba sa tashi bi nishadin, da nishadi, ba sa tashi da nishadi, wa muhabba, da kuma soyayya, wala habillaha a walaf laha, da ainihin mai da hankali ga sallah din. A'a, bal yaqumuna kusala, suna tashi ne a matsayin masu kasala. Wa aidan kuma la yusalluna, ba sa yin sallah illa mura'atin linnas, sai dan mutane su gani. Wal iyaz billah, malai ce muna neman tsarin Allah. Wali hadha athqala salawat, dan haka salloli suka kasance masu nauyi, ko sai yasa ya kasance mafi nauyin salloli alaihim akan su salatul isha wal fajr, sallan isha da asuba. Li'annahu fi zalika alwaqt, dan shi wa'annan salloli a wannan lokaci ma fi nurin, babu haske, wala ya ariful hadir, ba a sanin wa ya zo sallan, min gairi hadirin da wanda bai zo ba. Yasa sai su zaman su dan mutane suke yi.
Me zai nuna maka wannan? Ba wai wannan da mu ce a wannan zamanin da sauƙi, saboda wannan zamanin ko kusan yanayin zamani da waje haske ga yanan ko ta ina. To amma zai nuna maka cewa za ga mutum in ba yana inda ya ga za a yi sallan ba ne, wani fa in ya kai matsayi a munafincin sai ya ga lokacin sallan yayi, an fara shirye-shiryen za a yi sallan ma sai ya kauce kamar yana da wani uzuri, sai ya ƙara gaba, ma'ana sallan ne ba zai yi ba, saboda shi wahalar sallan yake ji. Amma ce kullum sai kai abu sau biyar. To wa'annan abubuwa ƴan uwa shine suke ta muke ta fuskantar abubuwa ga sunan kala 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 kala, wanda sai mun dawo mai tunani, mun yi hangen nesa. Duk mutumin da ba zai iya tsara salloli guda biyar ba, bai damu da salloli guda biyar ba ƴan uwa, to wannan me zai iya, wani gudunmuwa zai iya bawa addini? Fakanat asqalus salawat alaihim salatul isha wa salatul fajr. Da aka sai ya kasance mafi nauyin salloli a kansu sallar isha da sallar asuba. Fa haula'il munafiqun, wa'annan munafikai kenan. Yura'una na suna yi dan mutane su gani. Ya'ani la ya'tuna salati, suna ana nufin ba sa zuwa su yi sallah illa riya'an, sai dan a gani. Wala yunfiquna, haka ba sa iya cire dukiya su ciyar illa riya, sai in riya ne. Mutum ne mai kuɗi, kowa san shi a unguwa, amma idan aka je gidansa aka ce ga buƙata, masallaci, makaranta, kaza kaza, wane bai da lafiya, ga halin da ake ciki, ana neman kaza kaza ne a hannu, waye kaza. To da ƙyar ya ce to wallahi ka Allah sauwaƙe, ya nuna kamar ya tausaya, ya ce wallahi abubuwan ne da yawa malam, al'amarin ne sai a haƙuri, duk abin maneja ake yi. Da aka sai ya ciro 10,000 sai ya ce gashi, Allah ba da lafiya, Allah sauwaƙe, in wani gini na Allah taimaka, kaza kaza kaza. To wannan ɗin da zuwa za a ce lancin za a yi, a tara jama'a, a tara mutane 'yan manya-manya anguwa, a yi kaza a yi kaza, kila ma za a ce shine chief lancha ɗin. Eh, shine wanda zai zo ya zama shugaba na lancin ɗin. Don kai wasa sai ba da miliyan 5. Musamman inda wani zai zo ya ba da kuɗin da bai kai da yake ganin wane ne zai iya ba da miliyan 1 ko wane ya ba da miliyan 2, saboda shi mai kuɗi ai ya san mai kuɗi. Shi wannan ɗin ya san ya fi wane kuɗi, ya sani, shi ma wane ya san wane ya fi shi. To idan ya ga wanda ya fi kuɗi ya iya ba da kaza a matsayin gudunmawansa, to ai abin kunya ne shi ya ba da ƙasa da wannan abin, sai dai ya ninninka ma, don wancan ɗin ya gane shi ba tsaransa ba ne. Kaga asali ba dan Allah za a yi abin ba, kawai dan nuna isa. To mafi yawanci masu yin abu da riya haka rayuwarsu yake. Shi yasa ko taimako ke nema a wajen su, kakka je ti neman taimako tsakanin ƙarshe, ba zai ma abin kirki ba, ko kuma ba zai maka ba ma. Ya ce sai lokaci kaza, an kai wasa daga lokaci kaza ɗin nan, to gara ka hakura dan ba zai maka ba. Amma idan a gaban fadawa ne, raka daɗe, Allah ya tsare, Allah ya tsare, kaza kaza, ka faɗi maganganu. Wannan ba ma sai ka ce a baka ba, za a baka, kuma za a baka abin da za a yi mamaki dan a nuna wa sauran mutanen an isa a kanka. Eh, kai mabukaci ne. Shi yasa wani mai kuɗin ba roƙon shi kai ma ba zai ma komai ba, kuma ya san cewa kana da buƙata, saboda me? Ka nuna kai ma ka isa. Wai sai ka zo ka nuna kai ba kowa ba ne sanin ya maka. Haka wasu suke da wannan ɗabi'a. Mala ya ce wala yakhrujuna fi jihad, ba za su fita ba zuwa jihadi illa riya'an, sai da riya. Fa ala hadha, a bisa wannan ne, fa inna marra'a minal muslimina, da haka duk wanda ya ga wanda daga cikin musulmai, faqad shabaha, bai ma'ana yake yin riya daga cikin musulmai, faqad shabaha al munafiqina, to wannan yayi kama da munafikai. Wal iyaz billahi, muna neman tsarin Allah. Wa qala ta'ala fawailul lil musallin. Allah da sarki ce azaba ta tabbata ga masu sallah, boni radadi ya tabbata ga masu sallah. Da haka idan aka yi shiru an shiga uku ko? Na taɓa jin wani kirista irin na arewa ko yana kafa hujja da wannan, ai masu sallah ma Allah ya a cikin Alkur'ani ma an ce azaba ya tabbata a gare su.
To kaga a wannan shine nau'i na wauta ko na rashin sanin ya kamata. Sai a ce to yi gaban mana, mai Allah ya ce? Allazina hum an salatihim sahun, sune waɗanda suke wargi, suke wasa a cikin sallansu, suke rafkanuwa game da barin sallah. Wannan shine akwai bambanci da as-sahu fi salati da as-sahu an salati, ko kamar da muka sha yin bayani. As-sahu an salati shi aka hana, wannan shi ake magana anan, wasa da sallah, barin sallah shine ake magana, masu wannan azaba ya tabbata a gare su. Amma as-sahu fi salati, dan zaka samu dan Kala Kato, idan kai maganar sujada ta rafkanuwa, sai ka ji ya ce maka to gashi Alkur'ani ya ce masu yin rafkanuwa ma ma'ana azaba ta tabbata a gare su, sai ya karanta wannan ayoyin. To haka dai rashin sanin me? Rashin sanin addini. A'a, ai ana yin rafkanuwa a cikin sallah daban, rafkanuwa da barin sallah daban. Wannan ana magana ne akan rafkanuwa ga wanda yake barin sallah, yake wasa da sallah. Amma rafkanuwa a cikin sallah shi malaman fiqh ke magana. Idan sallah ka ta samu matsala, ya zaka yi ka gyara? Azumi ya zaka yi ka gyara? Hajji ya zaka yi ka gyara? Kaza ya zaka yi ka gyara? Shi ake magana. Ba ana magana wanda ya bar abin yake wasa da shi bai ɗauke shi da muhimmanci ba, ba shi ake magana ba. An gane ko? Ai yura'una fi a'malihim, ai suna yin riya a cikin ayyukansu. Yuriduna an yurahum nas, suna so mutane su gansu. Fi fayamdahuhum ala ibadatihim, su yabe su akan bautansu. Farriya'u zambun min shirki, riya zunubi ne daga cikin shirka. Wa qad yakunu shirkan akbar, kai riya ma yana iya zamowa babban shirka. Wa huwa min sifatil nifaqi, na cikin siffofi na munafinci. A'adana Allah wa iyyakum minan nifaqi, Allah ya tsiratar da mu da ku daga munafinci. Wallahu al-muwaffiq, Allah shine muke neman dacewa a wajensa. Malam Usaimin ya faɗa wannan ne a sharhi da yawa Riyadu Salihina, ƙarƙashin babi na taharimur riya, haramcin riya. Allah masa rahama. To ga hadisi nan. A yake cewa ai la yura'i bi amalihi, ma'ana baya riya a cikin aikinsa, baya riya a cikin aikinsa. In ba a manta ba, wannan fassara ne na ayan da mala ya kawo na ƙarshe, faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan saliha. Ƙarƙashin wannan ne, wannan kaman ƙarashe ne. Bai kamata a ce an yi namba, ya kamata a ce an kawo shi ne kafin namba ko? Saboda shi namba na da alaƙa da hadisin da da karanta ne. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyama alaihi rajulun ishtashahada fa utiya bihi fa arafahu ni'amahu fa arafaha ko fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda za a yi masa hukunci a cikin mutane ranar alƙiyama, farkon wanda za a yi masa hukunci a cikin mutane ranar alƙiyama shine mutumin da a istashahada, mutumin da ya je yaƙi ya yi shahada. Fa'utiya bihi, to ranar alƙiyama za a zo da shi a filin alƙiyama. Fa'arrafahu, a nuna masa ni'iman da aka yi masa, ni'amahu, a nuna masa ni'iman da aka yi masa na shahadan da ya yi. Fa'arafaha, kuma ya tabbatar da cewa lalle Allah masa wannan ni'ima. An gane maganar ko? Allah zai ce da shi ba ni bane ne ma kaza ne ma kaza kai shahada, zai kuma tabbatar da cewa lalle Allah masa wannan ni'ima.
Lalle Allah ya masa wannan ni'iman. Qala, ya ce, fama fa'alta fiha, to me ka aikata da wannan ni'ima da na yi ma na jarumta da lafiya? Qala, sai ya ce, qataltu, na yi yaƙi ne fika saboda kai, hatta istashhadtu, har sai da na yi shahada. Ƙala, sai Allah ce da shi, kazzabta, ƙarya kake yi, walakin naka fa'alta liyuqalu huwa jari'un, kai ka aikata ne, sai dai kai ka aikata ne haka dan a ce da kai jarumi, wannan gwarzo ne. Wa qad qila, kuma an riga an faɗa. Kun ga bala'in da ake ciki ko? Ku kalli jihadi fa, daga cikin abubuwa manya-manya a musulunci da yanzu zaka shiga aljanna ba birki, to akwai jihadi. Dan shine abin da annabi ya ce shine ƙwalƙolin ɗaukakan musulunci. Watan abin da yake sa musulmi ya zama musulmi mai iko, mai ɗaga yatsa ba wanda isa ya kama yatsan ya tankwasa, to jihadi ne. Duk ran da aka waye gari musulmi ya ajiye jihadi a gefe, to babu ran da zai zama mai kima, mai mutunci a gaban waɗanda ba su ba, babu wannan rana. Ai sahabbai da wannan suka zama wata abu. Da wannan duk wanda ya zama wani abu a cikin musulmai ya zama. To ku kalli fashi, ya samu jihadin kuma har ya yi shahada a filin kiyama, amma illansa ya yi ne saboda me? Don a ce shi jarumi ne. Annabi ya ce Allah zai ce kuma an riga an ce ma dama kai dan a faɗa ne, to an faɗa ɗin an ce kai jarumi ne. Allah sauƙi. Summa amara bihi, sannan sai a umarce shi, fasahaba ala wajhihi, sai a kifar da shi akan fuskansa, hatta ulqiya fin nari, har sai an jefa shi a wuta. Ma'ana za a kama kafafuwansa kamar da wani ruwaya nuna, a dinga ja, ana jan fuskansa a ƙasa, ana jan fuskansa a ƙasa har a jefa shi a wuta. Iya wannan kaɗai ya ishi wulaƙanci. Kafafuwansa za a kama, kansa na ƙasa, ana ja, ana ja har a jefa shi a wuta. Ku kalli fa, ba zina yayi ba, ba mazinaci ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba ɗan fashi ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne. Duk waɗannan manyan-manyan zirban ba wani, a'a, duk ba mushriki ba ne, ba matsafi ba ne, ba mai cin naman mutane ba ne, ba mai shan jini ba ne. Duk wannan bala'in ba fa waɗannan ba ne. A'a, me yayi? Jihadi. Jihadi wanda shine yana cikin manya-manyan al'amura. Wanda ya mutu a filin jihadi fa ba a yi masa wanka, ba a sa mai likkafani, ba a yi mai sallah. Ya wuce wannan matakin, bai buƙatar a yi mai sallah. Ai abin da yasa ake wa mutum in ya mutu sallah, ana neman belinsa ne a wajen Allah mahalicci. Ana so Allah ya sassauta mai, ya mai rangwame, ya mai kaza, belinsa ake nema a wajen Allah. To shi wannan bai buƙatar wannan. Shi sai dai ya ɗauko wani ya sa ya samu danshinsa, ba wani ya sa, ba kuma shi ya samu danshin wani ba. Matsayin shi ya kai haka. Shi wanda ya shahada a filin yaƙi, ba wai maganar shahada ba ma, tambaya aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan har kana so ka samu ladan wanda ya je jihadi ba a filin daga yake inda ake yaƙi ba, a'a, yana bakin iyaka ne, yana tsaro kaman bakin boda, an ya tsara bakin boda, yana cikin masu ba da wannan tsaro don suwa za su shigo, suwa suke fita, abokanan gaba, zamansa a wajen. Annabi ya ce mutum yana zaune a gida ba zai samu ladan wanda yake wannan waje ba, sai tun da wannan ɗin ya tafi, ka tashi ka kama sallah babu yankewa. Daga nan ka kama azumi babu yankewa. Ko da wancan mutumin wata guda zai yi, wata biyu zai yi, wata shida, shekara zai ɗaya zai a wajen, kai dai kana nan kana ta sallah, kana ta azumi, ba za ka daina ba sai ran da ya dawo. Idan kai wannan, shi ne ka samu lada irin na wanda ya tsaya a filin daga yana ba da tsaro, ba ma a inda ake yaƙin ba, a filin ma'araka yake ba. Idan ka samu lada irin nasa.
Annabi ya ce wa zai iya wannan? Amsa shine ba wanda zai iya. Za ka iya sallah, ka dinga sallah har wata guda? Za ka yi sallah ma 24 hours ne, malam? Ana nufin fa in ka fara ba yankiya fa, ba maganar tsarki ko alwala ko kaza, ba cin abinci, sallah kawai. Kai tai, kai tai, kai tai, ha ba za ka iya ne malam? Guda biyar ma ana fama da kai. Tunda kai sallan daren tahajjud da azumi tun daga ranar har yau ka ƙara yin wani ko raka ɗaya ba ƙara yi ba. Wani ma ce azumin ma da ana iya raba fa da ya raba ta. To na ga wanda kuma shi yana filin daga da shi ake bugawa. Dan matsayin mai jihadi fa, idan mutum akan doki ya je jihadi, idan an samo ganima za a bashi nashi rabon, kuma a ba dokin sa ma rabon. Kai ba ma wannan ba, dokin da mutum ya saya ya turke, yana ciyar da shi, yana kula da shi, yana lura da shi, yana koya mai training, ba don komai yayi wannan ba, dan ya fita jihadi, ya samu ma'ana fita jihadi da wannan dokin, din tanadin jihadi. Duk abincin da dokin ne shi sadaka ne. Kai ko barna dokin ya je abincin wa'insu mutane ko gonan wa'insu mutane, lada za a rubuta ma mai shi. Ko barna ya je yayi, in yayi kashi, lada za a rubuta ma mai dokin. Ma'ana duk abin da dokin yayi, lada za a rubuta ma mai dokin saboda manufansa. Amma yau ga wannan har ya samu shahada, amma inda ya samu illa shine yayi ne dan a faɗa kuma an faɗa. To ku kalli fa, ba a ce aka ce farkon wanda za a yi masa, ma'ana cikin mutane wanda za a yi musu hukunci farko a filin alkiyama, aka fara kawo wanda ya shahada, ba kawo mazinaci ko sauran laifuffuka ba. Allah sauƙi. Ya ce wa rajulun ta'allama ilma, da mutumin da ya je koyi ilimi, wa 'allamahu, kuma ya karantar da ilimin, ya koya kuma ya koyar, wa qara alqur'ana, ya karanta alqur'ani kuma ya koyar. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, haka annabi ya ce. Kun ga ashe ba harkan da'awa ba, ba harkan wa'azi ba, ba harkan karantarwa ba, manufan shine abin kallo. Ya ce fa'utiya bihi, sai a zo da shi, fa'arafahu ni'amahu, a nuna mai ni'iman da aka masa, fa'arafaha, ya tabbatar da cewa lallai an mai wannan ni'iman. Ba kai ne wanda Allah ba ka iya karatu ba, ba kai ne Allah hore maka murya kai karatun alkur'ani ba, ka da ci alkur'ani, ka iya kaza, ka iya kaza, ka je ƙasa kaza, ka je kaza, ka je kaza. Mutum zai tabbatar. Shi yasa gane cewa harkar malanta na cikin haɗari, musamman a wannan zamanin. Harkar malanta na cikin haɗari, saboda mutum sai ta yin abubuwa. Allah ji kan Dr. Abubakar Birnin Kudu, ba dan ya mutu ba. Wani nasiha da ya yi a Yola akan ɗaliban ilimi. Kusan kullum akwai buƙatar ɗalibin ilimi dinga jin wannan nasiha nasa da ire-irensa, saboda ka gane cewa babban al'amarin yi don Allah fa shine babban aiki. Masu iya magana suna cewa babu abin da ke da wahala a duniya irin neman ilimi. Babu abin da ya kai neman ilimi wahala. Shi yasa da babanka ya kai ka makarantar allo ka gudu, baka zama malami ba. Duk wanda ya tashi a arewa, baban shi ya kai shi makarantar allo, ko a ƙofar gidan su ma akwai malami da baban shi ya bashi masauki ya zauna, ko ya bashi fili ma ya gina gida ya zauna, yana karantar da mutanen wajen. ‘Ya'yansa ma nan suke karatu, aka kai ka wajen kana karatun allo, amma ƙarshe gudu ka yi. Me yasa baka zauna ka haƙura ka zama malami ba? Kaga shi karatun yana da wahala. To ba abin da ya fi karatu wahala kuma sai me? Sai aiki da shi. Ga karatun, amma aiki da karatun kuma ba ƙaramin aiki ba ne, ba abin da ya kai shi wahala. To ba wai aiki da karatun ba ne wahala, kuma ikilasi dan Allah. Kana iya karatu, ka zo kana aiki da karatun, amma a waye gari ba ikilasi, ba dan Allah kake yi ba, dan abin da kake samu, a dan kai suna, A dan yau ku ne malamai, ku ne suwa ne, ku ake ji yau, kai ke tashi, kai da ko ina ake jin ka. Shikenan, iya ladanka kenan. A'a, ka ji harkar Alkur'ani ana samun abubuwa suna shigo, akwai kama dais, akwai ayan banki, kai ma ka daddage ka je kai ta ƙoƙari. Tun kwana kaga an ce wanda ya ci na uku a duniya gaba ɗaya ɗan Kano ne ko? Wanda ya ci na ya zama na ɗaya ɗan ina ne? Senegal ne ko ina ne? Na dai manta, shi ma ɗan Afirka ne. Idan ka ji zunzurutun kuɗin da aka bashi, zunzurutun kuɗi mai ɗimbin yawa. To kaga idan wani ya jo ne sai ce, a to ga fa hanyar samu fa. Ka san mu in ba mu ji ana samu ba, to ba ma kai hankali wajen. Amma mutum ya ji fa ana ɗan samu, na sha gaya mana. Da yanzu zan iya gaya ma ko wanda na san su alarammomi ne, ila ina faɗa ma za ka iya sanin wasu alarammomi ne. To amma idan ka lura, duk mutumin da ya san wa'azin Izala a da, ko duk inda ka san wa'azi ma da za a ga ma'ana alaramma ya ja baki, malami ya fasara, duk inda ka san ana wannan, ka san cewa mai fasara ɗin shi yake da matsayi da kaza, shi ake ganin abun nan yake da wani abun nan a wajen mutane. Shi alarama ba wani yana da kima, eh, amma ba wani na a zo a gani ba. Da aka koma menene, to yana biyo kafin alaran mai samu ₦10, shi mai fasaran ya samu ₦100. An gane ko? Dan shine mai fasara, mai bayani, mai kaza, mai kaza. Alaramma in ya sa yana daɗin murya da kaza, ana son karatunsa, kuma akwai tsaftaccen hadda, to ta wannan yana iya samun wani abu, amma ba zai kai malamin ba. To haka idan ka je wani harkar malamai, hatta a mambarin wa'azi, idan ana wa'azin Izala, wanda suke malamai matsayinsu ba ɗaya ke da ra'arramomi ba wajen kula da wajen komai. Wannan sanannen abu ne. To kaga maimakon mutum ya gane cewa al'amarin a wajen Allah yake, ko me kai, ko a wani matsayi kake, idan kai saboda Allah, ba matsayin da Allah ba zai kai ka ba, babu. To kai kana da wani matsayi ma da ya wuce mahadacin Alkur'ani? Akwai matsayin da ya kai wannan? Yanzu muka karanta hadisi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Akwai abin da ya kai wannan? Ranar alkiyama cewa za a yi kai ta karatu, iya inda karatun ka ya tsaya nan ne aljannan ka. Kai shi wanda yake gwani gwani wajen karatun Alkur'ani, inda ake magana ma ba wai magana ka, a'a, shi tare da mala'iku yake, ma'ana wannan marubutan mala'iku masu girma, kiraman barara, manya-manyan mala'iku nan na Allah, gwanaye wajen rubutu, to tare da su yake. Kenan karatun Alkur'ani ya kai shi matsayin mala'ika, mala'ika da bai ci, bai sha, bai sha'awa. Yau ga karatun Alkur'ani, ƙwarewan shi a wannan ɓangaren an kai shi matsayin da bai da bambanci da na mala'ika. Me ya kai shi wannan matsayin? Iya karatun Alkur'ani. Wanda kuma yake wahala ma, da ƙyar da ƙyar ke iya koya, ka ce lada biyu za a bashi, ga na wahalan koyo, ga kuma na koyan. Don ka gane Alkur'ani ba ƙarama abu ba ne. Aka ce harafi guda ɗaya ka karanta, lada 10 ne. Duk wannan ana maka dan menene? Ka gane matsayin Alkur'ani. Da ma sai ga mutum saboda yana ganin a zahiri a duniyance ga yadda abu yake, to shikenan sai ya bar harkan alaramanci ya koma shi ma yanzu malami ne mai wa'azi. Ya ga an fi samu a nan, eh, an tafi ci. To haka ba maganan Allah a nan. Don haka shi ma da a zo da shi a nuna mai gafa baiwan da Allah mai, kuma shi da kansa ya tabbatar da haka. Ƙala, sai a ce da shi, fama amilta fi ma fiha, to me ka aikata da wannan ilimi da aka baka? Ƙala, sai ya ce, ta'allamtul ilma, na je na koyi ilimi, wa allamtahu, kuma na koyar da shi, wa qara'atu fika qur'ana, kuma na karanta Alqur'ani saboda kai. Ƙala, sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake yi. Allah ce ƙarya kake yi. Walakin naka, sai dai kai, ta'allamta liqal huwa alimun, ka karanta Alqur'ani ne, ka je ka koyi ilimi ne dan a ce wani malami ne, a ce kai wani ai ba malami irinsa a garin nan, ai ba malami irinsa a ƙasar nan, ai ba malami irinsa a duniya. Wa qara'ata liqalu huwa qari'un, ya karanta dan a ce shi makaranci ne, ya iya karatun Alqur'ani.
Faqad qila, kuma an faɗi haka din. Thumma amara bihi fasahiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Sannan sai a ainihin jawo fuskansa a ainihin har sai an jefa shi a cikin wuta. Ku kalli mutum na biyu, shi ma makarancin Alkur'ani ko malamin addini, rashin yi saboda Allah, rashin yi saboda Allah ya sa yana cikin shi ma mutum na farko da za a jefa a wuta ranar alkiyama bayan an yi hukunci. Da su za a fara karyawa, su ne na farko da za a fara hisabi a kansu, kuma a musu hukunci a kai kowa mazauninsa. Su ne na farko. Ku kalli fa duk barnan da ake fa ba ambaci masu barnan ba. Wa'annan, ku kalli fa matsayin wannan, ka kalli matsayin harkar malanta ba, wanda ya kalli wani ɓangare ma harkar malanta samun irinsa ma yana da wahala, saboda shine harkar da zaka ta samun lada bajaja baka ma san iyakan shi ba. Na sha buga mana misali ƙarƙashin wannan hadisin, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajra man amila biha. Wanda ya sunnanta sunna mai kyau, ya aikata wani mai kyau, ma'ana ba ya kirkira ba, a'a, wani abu ne wanda ya tabbata addini amma mutane sun manta da shi, ba a damu da shi ba, ya zo ya rayar da shi har mutane suka kalla suka koya, aka ci gaba da yi. To duk wanda ya koyi wani abin kirki ta hanyanka, kana da ladansa da ladanka kuma. Duk wanda ya koya ta hanyarsa da wanda ya koya ta hanyarsa, daga nan wannan chain ɗin da ya biyo ta wajenka, daga nan har tashin alƙiyama, duk wanda ya ɗoshini wannan abin ta wannan chain ɗin, kana da lada a kansa. Akwai wani percentage da aka samu a kansa. An na buga mana misali na ce akwai wa'insu kamfanoni da ana sa ko wani kamfani na magani lokacin Obasanjo, dama za ka samu mutum, kana zuwa za a baka form, bayan ka rijista za a baka form guda biyar. Form guda biyar za ka samu mutum biyar. Idan ka je ka samu mutum biyar, idan ana biyan kowa 10,000 10,000, to bayan kai an baka 10,000 ka, to wannan mutum biyar da ka kawo kuma kowanne kana da wani percentage akan 10,000 sa na kawo shi da kai dan ta hanyar ka ya zo. To bata tsaya a nan ba, kowane mutum cikin mutum biyar ɗin nan kowa za a ba shi ma fam biyar biyar in ya zo. Kaga mutum biyar biyar aka samu mutum biyar biyar so biyar, kaga mutum 25 ko? Kaga fam 25 kowanne a cikinsu, dan su ma ta can ɗinka suka zo ai, to su ma za a baka wani percentage a cikin salarin su. Kaga da 10,000 10,000 ne, kamar da su ma 10,000 10,000. To amma za a waye gari kana samun albashi a wata, sai a biya ka salari miliyan 1, fiye da miliyan 1, gwargwadon wanda suka zo ta wannan hanyar naka, gwargwadon kuɗin da za a baka na albashinka. In da su ta ƙaruwa daga nan har su nawa ne, kana da wannan kasan. To shi na Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda zai koya abu ta hanyar da asalinsa daga gare ka ya zo, to kana da wannan ladan ka da kuma ladan wanda ya koyi da kai har tashin alkiyama. Ka san adadin mutane nawa ne? Kaga harkar malanta ba karama abu ne. Kenan duk abin da kaji ana maganar sunnan annabi ne a duniya yau ake maganar sa, duk ran da aka yi sai an bawa annabi kaso na lada. Yau ka san mutum miliyan nawa suka yi sunna na annabi? Mutum miliyan nawa a duniya? To haka ma idan shedanci ka koyar, in shedanci ne, duk wanda ya koya kana da kaso na zunubi da duk wanda ya koya ta hanyarsa, shi ma tashin alkiyama. Allah sa mun gane. To kun ga shi harkar malanta abu ne mai riba, wanda samun abu mai riba irinsa yana da wahala. To amma aka waye gari sai gashi yanzu far abin da ya jawo yi saboda a gani a faɗa don a ce wane ne, ya sa na cikin farkon wanda za a fara musu hisabi a gobe kiyama, kuma a ja ƙafafuwansa ana jan fuskansa a ƙasa har a jefa shi a cikin wuta. Allah kuɓutar da mu. Wa rajulun wasa Allahu alaihi, da mutumin da Allah ya yalwata masa, wa atahu ko wa atahu min asnafil mali, aka bashi dukkan nau'ika na dukiya kullahu gaba ɗaya. Asnafil mali, aka bashi nau'i na dukiya kala kala, raƙuma, shanu, tumaki, Awaki, gold, ma'ana duk abin da ake iya ce ma wannan arziki ne an bashi. Duk abin da ake iya ce ma wannan kuɗi ne, to an bashi. Fa utiya bihi, sai a zo da shi. Fa arafahu na'amahu, a nuna mai ni'imar da aka yi masa. Fa Arafa ya tabbatar da cewa eh, lallai an masa wannan ni'ima. Qala, ya ce, fa ma amilta fiha, me ka aikata da wannan ni'ima da aka yi maka? Qala, ya ce, ma taraktu min sabili tuhibbu an yanfiqa fiha illa anfaqta fiha laka. Ya ce, ya Allah, ban taɓa ganin wani wanda ya fita zai yi wani abu da ya shafi addininka ba ta kowane hanya, duk abin da ya shafi addininka da ake buƙatan taimako, face sai na ɗauki wannan dukiya na bayar, kuma saboda kai ne haka. Ƙala, sai Allah ce, ka zabta, ƙarya kake yi, walakin naka fa'alta li yuqalu huwa jawwadun. Ce a ka aikata dan a ce kai wani mai kyauta ne, dan a ce wani mai kyauta ne. Faqad qila, kuma an faɗa din. Thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Sannan sai a umurta a jawo fuskansa, ana ja har sai an jefa shi a wuta. Wannan Muslim ya ruwaito. Ku kalli mutane guda uku, kowanne abin da yake kai mai tsada ne. Kalli matsayin wanda yake ce da dukiya saboda Allah, kalli matsayinsa. Kalli sayyidina Abubakar, dukiyarsa gaba ɗaya ba. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, shi sai da ya samu tikiti na aljanna ma har sau uku. Kallon da sahabbai suke yi, yadda suke rige-rige wajen ciyar da dukiya game da addinin Allah. Ya yi abin da ake so. Don akwai, ku kalli zahaba ahlud dusuri bil ujuri, wannan hadisin ai mun san shi. Me ya faru? Masu kuɗi ne suke yin abubuwa, ayi wannan, ayi wannan. Talakawa sahabbai abin na burge su, suna so su ma su yi, amma ina, Allah bai ba su dukiyan ba. Suka zo suka gaya wa annabi, gaskiya masu kuɗi fa sun mana nisa da ladaddaki, suna samun lada mai yawa, mu ba mu da wani abu, ba ma samun wani abu saboda ba mu da shi. Annabi ya ce, ku je ku dinga subhanallahi kaza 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 kaza, abu yake kaza kaza kaza. Shikenan suka je suka kama yi. A sai masu kuɗi ma suka samu labari, ai annabi ya ce a karanta kaza ga ladansa. Idan ka ce subhanallahi wa subhanallahi subhanallahi, idan kai so 100, idan mutum ya ba da miliyan 100 sadaka, idan ka zo kai subhanallahi so miliyan 100, to ladan ku ɗaya. Idan yayi kai subhanallahi so 100, idan wani mutum ya ba da 100,000, kai ma kai subhanallahi so 100,000, ladan ku ɗaya. Ma'ana naira 1 in ya bayar ka ce subhanallahi, ladan ku ɗaya. Da haka da za ka maimaita adadin abin da ya yi na kuɗin da ya ba tun kai baka da kuɗi, ka yi wannan tasbihi adadin abin da ya bayar, ladan ku ɗaya. To sai ga shi mai kuɗi sun samu labari, sai su ma suka ci ga kuɗi suna sadaka suna kaza, kuma suka da suna yin wannan tasbihi din. Shi da sahabbai talaka suka dawo wajen annabi suka ce, ya ma'aikin Allah, to ai sun dawo masu kuɗin kuma suna yi ai. Sai annabi ya ce, to ai wannan falalan Allah ne da yake ba da shi ga wanda ya so. Kaga ashe mai kuɗi, dan Allah ba mutum kuɗi, Allah ya ba shi wani matsayi na daban da ba fa kowa zai samu wannan matsayin ba. Ma'ana kaman ga makullin aljanna ne an ɗauka an ce gashi, je ka buɗe ka shiga. Kamar mai kuɗi abin da aka yi mai kenan. Kuma gashi yayi aikin fa, ba wai bai yi ba. Ya ba da kuɗin, yayi gaskiya ne. Islamiyya, makarantu, bohol bohol, gidajen marayu, gajiyayyu, masallatai, kaza, duk abin da aka shafi sabilin layi, ɗaukan ɗalibai makarantu, scholarship da waye, duk yayi. Amma kun san inda matsalan yake? Ba dan Allah yayi ba. Ai inda Allah ce din kazabta, kai ƙarya, ai da ya ce laka saboda kai ne, Allah ce ƙarya ne. Ai kai ne dan a ce kana yi, kai mai yawan kyauta ne, kuma an faɗa. Kenan illan yi dan wani shi ya bata masa aikin. Allah sauwaƙe. Shine Muhammad Salu Al-Munajjid, Allah masa rahama, ba dan ya rasu ba, ina nan a raye shi. Akwai littafin da ya wallafa, Hajatuna ila al-Ikhlas. Sheikh Isa Ali Pantami ya sauke littafin a ATBU.
Hajjatuna ilal Ikhlas littafi ne da bai na wuce shafi da ƙyar ya kai shafi 40. Hajjatuna ilal Ikhlas. To a cikin littafin yake cewa mutum ya tsaya ya kula da wannan da kyau, mutane uku su ne farkon wanda za a fara jefawa a wuta a ranar alkiyama bayan an gama hisabi, kuma su za a fara ma hisabin. Dukansu ba wani mutum da yake aka ta mummunan aiki, duk aiki ne manya-manya na ƙwarai, amma ƙarshe kalli irin sakamakonsu. To malam, idan ka kalli halin da muke ciki a yau da abin da muke fuskanta a yau a rayuwa, a harkan malanta, akwai fa malamin da na sani, ni tun da na san shi wallahi ban taɓa jin ya karantar da wani abu guda ɗaya na addini ba, ko alwala ko tsiko, ban taɓa ji ba. Kullum kawai a raddi yake, kullum a raddi yake, kullum. Ban taɓa jin shi ko ya yi wani lecture akan wani matsala ko na wani ilimi na kaza, a kullum a raddi yake. Na ce to yanzu waɗannan ɗalibansa mai za su karanta na addini? Irin su ne ga su ɗaliban ilimi suna gaban malami, sai sun zo sun yi wani abu na addini, ka raina musu wayo, ba su san komai ba. Sai ka ci to duk zaman da suke a gaban malamin nan menene? Na raddi ne malam. Inda rashin kunya ne da tsiwa da zai gama da kai, yanzu sai ma kaci kaca ka kasa magana, dan ya kware a wannan wallahi. Amma abu na addini bai san shi ba, saboda haka aka gina shi. To mu halin da muke ciki a muke ciki za mu wuce wannan. Yanzu maganar radde-radde, eh, akwai abin da za a yi raddi, bai kamata a ƙyale ba, bai kamata a ƙyale ba, saboda ya shafi aqida. Yanzu abin da Sheikh Lawan Triumph, Abubakar Triumph yake yi, wannan abu ne mai kyau, da duk masu abu irin wannan abu ne mai kyau. Wannan babu na hali da za a shiga a daina wannan, saboda wannan din ai shine musulunci. Yayin da ka bar mutane, aka bar waɗannan mutane suna ci gaba da sanya wannan shubuha, matasan suna buɗe shafuffuka na sada zumunta suna karantar da irin wannan shubuhohin, to sai ga mutane da dama sun bar musulunci ba su sani ba. To an ce ba Qur'ani zalla, kuma gashi wani Allah hore mai iya magana, ya kama ka wani maganganun da wani psychology da wani wane ne, sai kawar da hankalinka. Sai ga mutane dama sun bi. To haka idan aka ce za a bar wannan a yi shiru wajen kaza kaza, sai a batar da mutane da dama. Da haka matsala na aƙida, duk halin da ake ciki ba a yin shiru a kansa, dan shine addinin. Amma akwai matsalolin da bai kamata ma a yi magana a kai ba, dan abin da muke tinkara ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin wannan. Allah sa mu dace. Na'am. ‘Yan uwa, wannan hadisin a wata ruwaya ta shi Abu Hurairah ɗin, wanda shi tabi'in da ya rawaito hadisin daga Abu Hurairah, ya nuna cewa ma sai da Abu Hurairah ya su ma ya kai su uku. Ya zo majalisin Abu Hurairah ya same shi yana koyar da ɗalibansa. To shine bayan an gama yake cewa Abu Hurairah, ya ce ina haɗa ka da Allah, ina so ka gaya min wani hadisi da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kai ma hadisin ya tsorata ka, firgita ka. Sai Abu Hurairah ce wallahi zan baka labarin wannan hadisi. Yana wannan magana kawai sai ya faɗi su ma. Sai an ɗan jima sannan sai ya farfaɗo. Haka ya faru har sau uku. Sai a karo na uku sannan ya ba wannan tabi'i wannan labarin wannan hadisi. Me yasa malamai suka ta tattaunawa? Sai ka ce Abu Hurairah an zo an same shi ne yana karantar da ɗalibai, kuma a cikin an ambaci malami da ba dan Allah yake karantarwansa ba, yana cikin farkon waɗanda za a jefa a wuta ranar alkiyama ta hanyar wannan nau'in wulaƙancin da aka nuna. Kuma ga shi malami ne yana karantarwa, yana tsoro kada ya waye gari abin da yake na karantarwa ba dan Allah ba ne. Wannan kaɗai fa yasa ya dinga tsorata, yana firgita har yana suma. Ka gane yadda magabata suka ƙoƙarin kiyaye yin abu saboda Allah. Mu kuma a yau idan ma ba a gani ba, kai da mutum zai yi abu ma baka gani ba, baka faɗa ba, to kai wasa sai ku kulla da shi. Eh, baka faɗa ba. Ko kuma da za a samu kuskure mutum ya yi wani abu sai ka faɗa na wani, shi ka manta baka faɗe shi ba, To daga nan sai ya dinga gaba da kai. Sai kai ta mamaki, to wani me ya haɗa da shi ne? A'a, ka faɗa na wani da wani, baka faɗa wani, baka faɗe shi ba ai. Akan wannan wallahi sai ya gaba da kai. Mun karanta a nan a cikin Riyadus Salihin, akwai mutumin da ana iya yabansa idan yaban ba zai zama halaka a gare shi ba. Ai mun karanta ko? Akwai mutumin da idan an fahimci yaban zai zama mai matsala, to ba a buƙatan a yabe shi. Ba a buƙatan a yabe shi. Wallahi dan uwa, idan ka sa wannan abin a zuciyarka ka huta, ba ruwanka da kakka idan a yabe ka, kakka fasa idan an kushe ka. Muhammad Salihu Al-Munajjid ke cewa kai za ka yi abu ma ka ce kai abin nan yanzu ne ma za a yabe ni kaza kaza kaza, sai ka fasa. Idan ka fasa yin abu dan kada mutane su yabe ka ko dan tsoron mutane, to shi ma riya ne. Shi ma riya ne. Kaga ba dan Allah ka fasa ba, ka fasa ne dan mutane. Tariyan kenan. Da haka in za ka yi abu ka yi saboda Allah, ba za ka yi dan wani ya ji ba ka yi dan yaban mai yabo, haka ba ka bari dan kushewan mai kushewa. Ba ruwanka dan an kushe ka baka san ma ana yi ba. In an yabe ka baka ma san ana ba, dan ba wannan ne ba ne a gaban ka. Inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Manufanka shine Allah, da haka baka damuwa da kowa. To idan ka gino akan wannan, dan uwa ka huta a rayuwanka gaba ɗaya, ba za ka yi gaba da kowa ba, dan baka sa kowa a lissafinka ba, kuma ba zai sa ka fasa abin da kai ba dan ba dan wannan kake ba. Ko ya yabe ka, ko ya gode, ko kada Allah sa ya gode, ba wannan ne a gaban ka ba. Kai kana yi dan Allah ne, wanda kake kuma saboda shi ya san kana yi. Allah sa mu dace. Za mu ji sharhi da malam ya mana ƙarƙashin wannan hadisi, wanda ya mai sharhi na musamman. Za mu karanta hadisin da sharhin insha Allah a sati mai zuwa idan muna rayu. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa alaikum salam.
Ya kamar yadda can kwanaki muka karanta a Riyadus Salihin, da ka kawo su magabata, idan mutum ya same ka, mutum ya samu ɗan uwan cewa wani zo mu je makabarta an yi rasuwa, sai mutum ya koma cikin ɗaki ko kuma ya tambayi kanshi ma dan Allah zai je. In ya tabbatar ya tsarkake niyyarsa kafin ya buɗe shi, in ya ga akwai wannan sai ya tsaya. Da kuma wanda ya gabata na wannan hadisin nan da kake kawowa, wanda yake ta raba abinci da cikin dare, a sani ba sai bayan ya bar duniya. Malam, shi wannan kuma ga shi wannan malami ya ce in ka bari saboda gudun yawa wannan malami. Malam, ya za a haɗa wannan?
A wannan fili yake yi. A babu wani tufka da warwara tsakaninsu. Musamman shi wannan yana yi babu wanda ya sai yana yi sai bayan ya rasu. Shi kuma wannan ai ya ƙara tabbatar da ikilasin ne. Ka san mu yanzu daga wata ce wani ai a za a yi sallar jana'iza, sai kawai mutum ya tashi ya tafi, baka da niyya ba komai, kawai ne ya gayyace ka, ko zo mu je gaisuwan ta'aziya, ko zo mu irin wannan gaitan, kawai sai ga mutum ya tashi ya bi. To su magabata ba su haka. Idan ka gayyace mutum, malam zo ka raka ni maje kaza, to ba zai je ba sai ya tabbatar da zai je ne saboda Allah ba dan komai ba, sannan ya je. In bai ji alamu saboda Allah ba sai ce a malam ka wuce ba da samu zuwa ba, ba zai je ba. Muku har rawan jiki muke, musamman idan inda za a samu kuɗi ne, har rawan jiki ake yi dan aje. To su magabata ba su haka. To haka wa'annan hadisan guda biyu ko wa'annan asar ɗin guda biyu, haka ba su da alaƙa da wannan magana. Da haka yana nan a matsayin cewa in dai za ka yi abu ka ce kai kada ma in yi mutane su ce ai saboda ganin mutane ne na yi, ai ba dan Allah ba ne, to sai ka fasa yin abin. To ai ka ƙara faɗawa. A ba ruwanka. Ko shedan ya sa maka wannan, kai kawai kai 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 ka kawar da shedan da yake sa maka wannan abubuwan a zuciya. Kai ƙoƙarin danne kai kawai tun farko kaniya za ka yi kai, ko da wani ya zo maka tunani na cewa ka kana ga abin nan ba dan Allah ba ne, kai farkon niyyan ka ake kallo.
Kuma ka da ƙoƙarin kawar da shedan daga zuciyarka. Ai dama riga ya gaya ma shi zai ci gaba da yakanka, zai ci gaba da yakanka. Zaka babu ran da zai daga ma kafa. Yanzu kai za ka yi iya ƙoƙari, yasa kai ma ka ce to ka riƙe shi a matsayin maƙiyinka ne. Zaka tsaya ne kai ta fama. Allah sa mu dace. Na shehi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam tillah.
Allah ya ƙara shehi lafiya.
Amin su mamu.
Da ilimi da
Amin su mamu.
Kamar ɗaliban ilimi da kuma malamai waɗanda suke karantarwa.
Na'am.
Amma suna karantarwa saboda abin da za a biya su.
Na'am.
Ita ce manufar.
Na'am.
Yana da alaƙa da wannan babi?
Yana da alaƙa. Yana da alaƙa. Shi yasa da shi wannan malamin Muhammad Salihu Munajji ya kawo ma akan magana mutum ya koyar da musamman karatun Alkur'ani, dan an fi magana a kansa. Mutum ya koyar da Alkur'ani a biya shi ya halatta, ya kawo maganganun malamai akan haka. Amma a ƙarshe ta kan cewa ya halatta, ba wai karatun Alkur'ani da mutum ke koyarwa ne za a biya ba, lokacin da aka ware wa mutum, lokacin da aka karɓa na mutum da zai zo yi wani aiki da asalin aikin ba nasa ba ne, shi ma na da abin da zai yi a matsayin wanda yake kansa. To tun an ware an wannan lokacin an ce zo yi wani abu, to za a biya shi wannan lokacin da ya zo ya bayar na wannan abin da ya yi, ba wai don asalin karatun da zai koyar ba, don ba wanda ya sai biya karatun Alkur'ani idan an koya masa, ba wanda ya sai biya. Amma lokacin da aka tsare wa mutum shine za a biya. Wannan ko maganar shine abin da malamai suka firin jaruwa. To haka ya halatta kenan a biya malami mai koyarwa dan lokacin da aka ci mai na ya zo yi wannan aikin, wanda asalin aikin ba nashi ba ne. To idan kuma shi malami mai koyarwa zama tsantsan tunaninsa ko idinyansa shine wannan abin da zai samu shi manufansa wajen koyarwan, to ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan. Da aka bai da in ya kuskure ya mutu a haka, bai da komai a wajen Allah sai abin da ya samu a duniya din, sai abin da ya samu a duniya. Shi yasa kai malami a matsayinka na mai karantarwa, ka sa babban abin da ake buƙata a wajenka shine me? Mutane su gane addini saboda kai su shiryu. Yara ne su gane addini, su iya karatu, su zama kaza, su zama kaza, wanda addini ya tsara ana so a gina su a kai. Ya zama ko kana da manufa akan yaran. Isa sau da ka samu cewa sai ga ana ta karatu yaran a islamiyya, sai kasa gane ma ina karatun ya dosa saboda rashin manufa. Ana da manufa, ana so yaran su zama kaza nan da lokaci kaza, muna so yaran su zama kaza, su samu tarbiyya kaza, dan muna fatan nan gaba su ne shugabanni. Idan suka samu tarbiyya da tsari mai kyau, nan gaba waɗannan shugabannin azzalumai tsofaffi za su yi ta mutuwa, za su yi ta mutuwa, wannan kuma za su taso. Akwai alamun nan gaba a samu canji mai kyau, ba irin wannan da ake ciki ba. Ana da manufofi. To rashin manufan sai sa kullum ana yin abun amma ba a ganin amfanin abun kai tsaye. Da kuskure ne babban ga malami ya zama manufanka don kuɗi kake yi. To malam, ka fi kowa asara. Dan idan kana saboda kuɗi, kuɗin nawa za ka samu, talauci nawa zai yanke maka? A harkar addini ma kana yi, me za ka samu, me za a baka? Da kai wani babban mawaƙin da ka zama mai kuɗi malam. Kana kallon mawaƙa irin kuɗin da ake dumbuza musu, mawaƙi zai iya sayan mota 100 a yau ya raba mawaƙi. Ga ya mun wani malami a Najeriya wanda ya sai haffan tami. Allah ji kansa ba dan ya mutu ba. Kun ga matsayin da riƙe ko? Ko shi bai iya sayan mota 100 yanzu ya raba, ko shi. Ka gaya ma kowa. Amma wani mawaƙi a yau yana iya cire kuɗin sai mota 100 ya raba da shi kyauta, ko bai san yayi ba. Kaga ashe idan kai malami ka ce saboda kuɗi za ka yi, to za ka wahala, ba za ka samu kuɗin ba, kuma ka rasa lahiranka. Amma idan kai saboda Allah, sai ka samu duniyan kuma ka samu lahira. Allah sa mu dace. Kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma wannan daga gare mu ne, Allah gafarta mana ya yafe mana. Wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, Allah kawo mana sauƙi ya yaye mana. Wannan fama da ake fama da shi na waɗannan 'yan ta'adda, muna roƙon Allah, muna neman Allah kalam da yadda rahama ya tausaya mana, ya mana maganin wannan bala'i, ya yaye mana duk mai hannu a wannan abin, Allah mana maganin sa.
Wa'annan sauƙi da ake samu na rayuwa a yanzu, Allah ya ƙara mana wannan sauƙi. Duk wanda ake samun wannan sauƙin bai jin daɗi, yana so a koma gidan jiya, Allah ya sa abin ya koma kansa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.